Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Bangon Duniya, littafi na 8 na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shirahi Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta jama'a, a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya cikin shirin da ya gabata. Lokacin da aka kwarara ihu, hasken rana ta gushe, duhu ya mamaye ko'ina, jama'ar aljanu da mutane suka shiga cikin tashin hankali, cik kowane halitta ya tsaya a gurin da yake danƙari. Bayan shuɗewar sa'anni biyu sai haske ya gauraye ko'ina, a sannan ne Kairuf, Jegare, Kilzam, Yarima Lamir da kuma Zamir suka shiga cikin tashin hankalin da tun da suka fara wannan tafiya ba su taɓa shiga ba. Ba komai ba ne ya sa su cikin wannan tashin hankali face sun ga dandazon tarin maƙiya ta kowane ɓangare. Ta kowane ɓangare aljannu ne da mutane sun kewaye sun sa su a tsakiya. Babu wani shaiɗanin sarki ko boka, sadauki ko jarumi da bai bayyana a wannan gurin ba, domin ɓangaren kudu Sarki Kaushatu ne da tarin jama'arsa marasa adadi. Sannan yamma Sarki Hatsarani ne da jama'arsa fiye da ƙirga. A ɓangaren gabas kuwa Sarauniya Bakiya ne, mahaifiyar Yarima Lamir, da 'yan uwansa su bakwai, dandazon mayaƙa kamar ƙasa, sannan ta yamma ga tarin sarakunan aljannu nan da jama'arsu marasa iyaka. Ko da yara suka yi duba zuwa ga tarin gayyan mazaje da manyan sarakai da manyan sarakunan aljannu, suka ga jama'a tamkar an taro al'umman duniya baki ɗaya. Yaran nan fa suka tsorata, suka tabbatar a wannan karan babu wata hanyar tsira, ba kuma za su kuɓuta ba. Nan take idanun yaran ya yi jajir suna neman fashewa da kuka. Ganin haka sai Jegare ya ciro sarƙar ajali da ke rataye a wuyansa ya miƙa ma Kairuf. Kairuf ya karɓa, sai Jegare ya bushe da dariya tamkar ya zare, inda Yarima Lamir ya daka mai tsawa yana cewa, kai wawa, ya muna cikin tashin hankali za ka dinga sheƙa mana dariya? Jegare ya haɗiye dariyarsa ya dubi hatsabiban yaran nan ya ce, haba yaran ajali, ba kun ce ku ba kwa tsoro ba, sannan kuma ku ba kwa fargaba ba? To yau a karon farko na ga tsoro a idanunku, sannan kuma na ga karaya a tare da ku. Ya ce Jegare ya ce, a baya kun sa ni cikin tashin hankali da zulumi, kuna min dariya, to kuma a yau sai na muku dariya ko da za ta zamo dariya ta ƙarshe a duniya. Sai ya ƙara bushewa dariya, wata sakariyar tsawa gami da rugugin aradu ya sa Jegare ya yi shiru kuma ya kama tsuma har yana sakin fitsari a wandonsa. Ɗaukacin jama'ar da ke wannan da'ira sai da kowa ya shiga taitayinsa sakamakon jin wannan tsawa. Kwatsam sai ga dakarun zumunci sun bayyana tsakiyar da'iran suka kewaye yaran nan danƙari. Nan fa aka kama kallon kallo. Can Sarki Hatsarani ya kurara ihu ya nuna dakarun zumunci da tsirin takobi ya ce, kai tsinannu, lallai fa ku sani, yau babu abin da za ku iya yi, domin dole ne a wannan gangamu a samu wani zakara wanda zai zamo gwarzon duniya. Bayan misayan takubba gami da zub da jini, shi kuma wannan gwarzon duniya sai ya mallaki sarƙan ajali. Sarauniya Atine ta kwarara ihu ta ce, ƙarya ne, lallai ku sani ku taron azzalumai da tsinannu, yawanku ba zai amfana muku komai ba, domin ku kuna bisa turban zalunci ne gami da ƙeta, mu ko muna bisa turba ce ta nuna tausayi da zaman lafiya. Ta ɗaga murya ta ce, lallai ku sani, ko da kowa zai mace a wannan guri, to fa yaro ɗaya sai ya rayu, shi ne Kairuf, domin ƙaddararsa ce ko ana muzuru ko ana shaho sai ya kai sarƙan ajali bangon duniya domin samar ma da duniya zaman lafiya. Ta nuna ilahirin gayyan aljanu da mutane ta ce, lallai zaɓi ɗaya ke gare ku, ko dai ku ba mu hanya mu wuce, ko kuma duk mu tura ku kiyama. Kayya! Wannan kalamai na sarauniya ya harzuƙa jama'ar aljanu da mutane, sai suka kwarara ihu suka zare makamai suka nufi dakarun zumunci suna ruri gami da ihu. Boka Borno ya dubi dakarun zumunci ya ce, ‘'Yan uwa, ‘yar uwa ta tsokano fitina kuma za a yi ƙazamin yaƙi. Tabbas a wannan yaƙi Ɗayanmu ba zai rayu ba, domin sawun giwa ya take na raƙumi. Yawan maƙiya ya wuce misali. Kawai dai za mu yi wannan yaƙi ne domin kuɓutar da mutum ɗaya, wato Kairuf. Ya ɗaga murya ya ce, Dakaru, lallai ko da kowa zai mutu, ko da kada mu bari a kashe yaran nan. Ku kare su, in kare sai gagara, to fa lallai yaro Kairuf ya tsira da rayuwarsa. A tare suka tsare suka zare takubba, su ma suka rabka ihu suka tunkari maƙiya ta kowane ɓangare. Shaura ƙiris a haɗu, sai aka ƙara karara wani sakaran ihu mai tsananin ƙarfi wanda sai da kowa ya tsaya cik yana huci. Sai aka ji muryan Sarki Kaushatu yana cewa, ya ku taron aljanu da mutane, lallai ku sani yaƙi bai kamace mu ba a halin yanzu. Ku sani ko da an gwabza wannan yaƙi mun kashe dakarun zumunci, mun hallaka yaro Kairuf, ku sani yaƙi ba zai ƙare ba, kuma masifa ba za ta tsaya ba, domin duk cikinmu aljanu da mutane babu wanda zai iya riƙe sarƙan ajali na tsawon kwanaki 30. Sarauniya Atine ta kalli Zamir ta ce, kai yaro, lallai ka sani samun mafita a wannan guri zai yi wuya. Kawai dai za mu yi afka maƙiyanmu, wanda zai mutu ya mutu, wanda zai rayu ya rayu. Zamir ya ce, a'a, lallai akwai tsammanin mu samu taimako daga Ubangijin kowa da komai. Sadauki Amirul Jaishi ya dafa kan Zamir ya ce, yaro, wane ne Ubangijin kowa? Ka sani alloli ababen bauta ba sa da iyaka a wannan duniya. Ta yaya za a samu guda ɗaya ya zamo Ubangijin kowa? Zamir ya ce, ni yaro ne ƙarami kuma na gaji tsafi ne a gurin mahaifina. Tabbas na yi nasarori da yawa da alƙalaman tsafi. To amma a kullum nakan yi tunani game da ababen bauta, ruwa, wuta, gumaka, itatuwa, dabbobi, aljanu da mutane, dukkansu nau'o'i ne na ababen bautanmu. To amma abin da ke ban takaici, wani na fin wani ƙarfi. Wani misali sai ka ga mai bautan wuta ya yi hawa ya je ya murƙushe masu bautan ruwa, ko ga mai bautan gunki ya murƙushe mai bautan aljani, kuma shi ma sai mai bautan ɗan adam ya murƙushe wani. Zamir ya ci gaba da cewa, kun ga kenan babu wani babba a cikinsu, kawai dai kowa na amfani da lokaci ne da kuma dama. Baki ɗaya jawabin Zamir ya ratsa zukatan dakarun zumunci. Suka yi shiru, can Gimbiya Ida ta ce da Zamir, yaro, maganganunka sun so da zukata, to amma me yasa kake tunanin akwai wani abin bauta wanda ya fi kowa? Zamir ya ce, tambaya ce mai kyau, ki sani ya ke uwar mazaje, na kasance ina ba ku gudunmawa a wannan tafiya ta hanyar tsafi. To amma a wasu lokutan tsafin yakan gagara, in yi in yi amma babu nasara. To a duk lokacin da na tsinci kaina a wannan hali ko muna cikin masifa, sai in ƙyale tsafi in kama neman taimakon Allah Ubangijin kowa. Tabbas ni ban san shi ba, amma nakan ce a cikin raina ina cewa, ya Ubangijin kowa da kowa, ya mahaliccin mutum da aljan, Ubangijin ruwa da iska, Ubangijin rana da wata, ka taimake mu ka fidda mu a wannan masifa. Zamir ya yi shiru sannan ya ci gaba da cewa, ina muku rantsuwa da girma da daraja na ɗan adam, ban taɓa wannan roƙo ba ba tare da na samu taimako ba. Karab Sarki Marwan ya daka ma Zamir tsawa ya ce, kai wawa, lallai kai maƙaryaci ne sannan kuma mayaudari ne. Shin kana nufin ababen bautanmu da muka gada dukkansu na ƙarya ne? Boka Barnuhu ya ce, lallai wannan yaro yana da gaskiya. Tabbas akwai wani abin bauta da ya cancanci a bauta mar fiye da kowane abin bauta, amma ya mana nisa, domin akwai wasu mutane da suke bauta masa. Su sun kasance mutane ne masu gaskiya da riƙo da gaskiya, ba sa cuta kuma sun tsani duk wani aiki na rashin kyautatawa. Suna da tsananin jarumta sannan sun kasance masu yawan galaba da nasara a cikin rayuwarsu, sannan kuma sam ba sa tsoron mutuwa. Lallai ina tabbatar muku da su ne suka kasance a tsakiyar maƙiya kamar mu, to da yanzu an yi an gama, ko dai su mace ko kuma su tarwatsa abokan gaba. Jin haka sai Jaruma Mira ta ce da Boka Barnuhu, to kai ka taɓa ganin su ne ko ko labari ne kake ji? Boka ya ce, kakana shi ne ya bani wannan tarihi tun ina yaro ƙarami, kuma ya shaida min waɗannan mutane su ne ke kan gaskiya. Jin haka sai Mira ta ce, gaskiya na gamsu da dukkan jawaban nan, yanzu menene abin yi? Zamir ya ce, za mu yi roƙo ne da zumman wannan Ubangijin ya kawo mana taimako.
Kai Sarki Lurwan ya daka ma Zamir tsawa ya ce, ba zai yiwu ba, ka canza mana alƙibla yanzun nan. Lallai ni ban da wani abin bauta sai rana da wata. Daga nan tawaga ta rabu gida biyu inda aka fara cece-kuce. Sai Yarima Lamir ya yi tsawa aka yi shiru ya ce, lallai ku sani muna cikin masifa ne domin dandazon maƙiya ne ke zagaye da mu. To ina da shawara, duk wanda yake taƙama da abin bauta saɓanin abin bautan da Zamir ke magana, to ya koma gefe, sannan an ba shi tsawon kwanaki 4 ya roƙi abin bautansa ya kawo mana ɗauki. In kwanaki 4 suka cika ba labari, to Zamir da waɗanda suka yarda da shi za su roƙi abin bautan da suke neman ba da gaskiya da shi tsawon kwanaki 3. Sai mu gani wane ne zai samu taimako daga Ubangijinsa. Sarauniya Atine ‘yar mama ta ce, da kyau yaro, saboda haka Sarki Lurwan ya ware gefe guda, Zamir ma ya ware gefe guda, sannan kowannenmu ya zaɓi wanda zai bi. Ta ƙarasa maganarta da cewa, ni dai ina tare da Zamir. Tsawon kwanaki 4 dakarun zumunci na tsakiyar maƙiya, ba ci ba sha sai tsananin zafin rana inda ƙishin ruwa ke so ya musu illa. Sun fara galabaita game da tagayyara a tsawon kwanaki 4n nan. Sarki Lukman, Yarima Lurwan, Jaruma Mihal, Sadauki Amirul Jaishi da sauran wasu mazaje daga cikin dakarun zumunci sun taru a guri guda suna suburbuɗo kalaman tsafi gami da sambatu. Sun kira sunayen abubuwan bauta sama da 10,000 amma ba nasara. Sun karanta duk wasu waƙoƙin tsafi amma ba su samu komai face ƙarin yunwa da ƙishin ruwa. Ko da kwanaki 4 suka cika babu biyan buƙata, sai Sarauniya Atine ‘yar mama ta daka mata ta ce, kai mashiririta, lallai ku dakata da wannan shirmen, domin babu wata mafita da za a samu a wurin gumaka da aljannu game da shaiɗanun mutane. A waɗannan kalamai na Sarauniya Atine ya ƙona musu rai. Sarki Lurwan ya miƙe a fusace tare da zare takobi ya ce, ke kin daɗe kina yin shishshigi a cikin lamarinmu, lallai ki iya bakinki domin za ki iya mutuwa yanzun nan. Sarauniya Atine ta yi murmushi ta ce, kai yaro, shiga taitayinka, lallai ka sani bakin rijiya ba gurin wasan yara ba ne, lallai ka kula, in har ban mutu ba to kai za ka mutu yanzun nan. A fusace Sarki Lurwan ya kurma ihu ya kan Sarauniya Atine yana wani huci, ita ma ta zare takobi ta yi kansa a fusace. Shaura ƙiris su haɗu sai Boka Barnuhu ya yi tsawa gami da bayyana a tsakiyarsu ya ce, a'a, lallai ko da za mu mutu a wannan guri to bai kamata a ce mu ne za mu kashe kawunanmu ba. Kawai yanzu mafita muke nema, mun jarraba tsafi da allolinmu da muke bauta ma amma ba su amfana mana komai ba. Yanzu za mu koma gurin yaro Zamir da abokansa su roƙa mana Ubangijin da suke tunani akwai shi. Ya dubi Zamir ya ce, yaro gare ka. Zamir ya kalli waɗanda ke tare da shi, Kairuf, Lamir, Kilzam, Jegare, Gimbiya Ila, Sarauniya Atine, ya ce, abokai, wace kusurwa ce ake mata kallo mafi girma? Gimbiya Ila ce, gabas. Sai ya ce, to baki ɗayanmu mu kalli gabas. Zan shiga gaba, duk abin da na faɗa ina fatan kuma ku ambata. Da suka yi sahu gami da durƙushewa bisa gwiwowinsu. Sannan Zamir ya fara kiran ya Ubangijin kowa da komai, ya mahaliccin rana da wata, ruwa da iska, mutum da aljan. Haka ya rinƙa jero sunayen halittun Ubangiji, yana roƙon mahaliccinsu na gaskiya ya kawo musu ɗauki har tsawon Yana roƙon mahaliccinsu na gaskiya ya kawo musu ɗauki har tsawon kwanaki 2 suna wannan roƙo ga Ubangiji. A can kuwa sansanin maƙiya, shugabanni irin su Sarki Kaushatu, Sarki Hatsaranu, Sarauniya Bakiya, Sarkin Yaƙi Kanwan da dai sauran manyan sarakunan duniya azzalumai da shahararrun matsafa sun haɗa kai a guri guda inda aka yi musu manyan tentuna, aka kafa manyan kujeru, aka shiga girke-girke da dafe-dafe da shaye-shaye, inda aka gayyato makaɗa da mawaƙa da kyawawan 'yan mata suna ta tika rawa suna shayar da mazaje giya da abinci. Wannan shiri ne na tsawon kwanaki 30 inda za a yi da ƙari, saboda haka mazaje ba sa tare da wata damuwa domin a koyaushe 'yan mata na kewaye su gami da shayar da su. Sannan akan yi canji, wasu su yi bacci, wasu na bakin daga, can kuwa tsakiyar da'ira tsawon wannan wuni har gari ya waye rana ta take. Zamir na ta faman roƙo har yana zub da hawaye, Inda Sarki Lukman ya murmushi ya dube su ya ce, "Abokai, lallai fa gwara ku daina wannan shirmen. Mafita ɗaya ne kawai, mu zare takubba mu afka ma abokan gaba da sara da suka, domin wanda zai mutu ya mutu, wanda zai rayu ya rayu, domin ba za ku samu wata mafita ba a gurin Ubangijin da babu shi." Kawai sai aka ji Zamir ya yi shiru, ya daina ambaton kowace kalma, sannan ya miƙe a tare abokan addu'ansa suka miƙe. Sai Zamir ya dubi Sarki Lukman ya ce, "Mai ka ce?" "Ka ce Ubangijin da babu shi, to ɗaga kanka sama, to ɗaga kanka sama." Bai yi gardama ba sai ya ɗaga kan sama, ba shi kaɗai ba, duka dakarun zumunci da su Kairo sai da suka ɗaga kawunansu sama danƙari. Lallai gaskiya ɗaya ce, domin wani farin haske suka hango daga sararin samaniya, ɗan ƙarami yana saukowa ƙasa. Nan fa suka ƙara natsuwa game da zura ma hasken idanu, sannan a hankali hasken ya riƙa ƙara girma, yana daɗa yawo, yana daɗa yowa ƙasa. Ko da ya yo ƙasa sosai, sai suka ga wani sadaukin aljani ne a bisa wani farin doki. Tabbas a cikinsu babu wanda ya taɓa ganin kyakkyawan aljani kamar sa. Aljanin yana da siffan mutane, amma yana da wasu ƙananan ƙaho guda biyu a kansa. A saman kunnuwansa kaɗan sun yi masa matuƙar kyau, yana sanye da fararen kaya. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Bangon Duniya, littafi na 8, wanda Ismail Abdullahi ya rubuta, ni kuma Shari'u Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV.